ga Allah maɗaukakin sarki. Wa bi shahari sadis, da wata na shida ya zo, ja'a sayyidu Sulaiman alaihi salam, sai ga annabin Allah Sulaiman ya zo, wa basharaha fi manamiha, yayi wa Amina bushara. Dan Allah, me haka? Wa basharaha fi manamiha, yanayi wa Amina bushara, yana cewa, yana cewa, "Amina, ina miki bishara bi annaha hamilat kina ɗauke da kina ɗauke da bisatul inaya, shimfiɗa ta inaya, kina ɗauke da shimfiɗa ta inaya wanda yake kina ɗauke da shimfiɗa ta inayar Ubangiji, shine Annabi Muhammadu, alladhi haqabahu Allah, shine wanda Allah yayi magana da shi min fawqi sab'i samawati tibaqiyya, daga birbishin sama ta bakwai Allah yayi magana da Annabi Muhammadu. Balle ni da nan duniya ne Allah yayi tajalli na magana da shi. To ga wanda Allah ya yi tajalli da shi, ya tafi da shi ne tun daga nan ƙasa har zuwa sammai bakwai. Allah ya yi magana da shi, ya masa baiwoyin da za shi, ya ba shi salloli, ya dawo da shi. Yau kina ɗauke da cikin mai wannan daraja. Wa fi shahar sabi, da wata na bakwai ya zo, ja'aha Sayyidina Musa alaihi salam, sai ga Annabi Musa, annabin Allah, ya zo wa Amina, wa basharaha fi manamiha, shi ma yayi wa Amina bishara tana bacci, yana cewa, "Amina, ina yi miki bishara domin cewa bi annaha hamilat bi turi tajalliyatil ilahiyya, da dutsen tajallin ilahiyya," wanda yake shine wanda Allah ya yi magana da shi sammai bakwai. Wa fi shahari samin, da wata na tara ne kai ya zo, ja'aha sayyid Isa ibn Maryam at-Tahirah al-Imrani, sai ga Annabi Isa ɗan Maryamu diyar Imrana ya zo, wa basharaha fi manamiha, shi ma yayi Amina, ina miki bushara cewa kina ɗauke da cikin bi afdali man salla wa sama, kina ɗauke da cikin mafificin wanda ya fi kowa iya sallah da azumi da ibada ga Allah maɗaukakin sarki. Ya ɗan uwa musulmi, walamma na walamma tamma, yayin da